سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله.
Saboda me?
لنريه من آياتنا.
Allah sarki.
إنه هو السميع البصير.
Me ya faru?
وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Na'am.
وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا.
Na'am. Allah sarki.
صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna amfani da Dalailun Nubuwa, sa'an nan kuma muna amfani da tafsirin Ibn Kasir, da wannan shi ya kawo waɗannan bayanai da zan fara shi yanzu, da hadisin Aba Huraira mai tsawo da Imamul Kurtabi shi ma ya yi bayanan da nake yin nan a cikin tafsirin shi Suratul Isra'i, da kuma babban malamin nan Abu Ja'far Arrazi, wanda ya ba da gudumawa a balaga, a fiki'u, a Alƙur'ani, sannan kuma ya ba da gudumawa a ilimin science. Wato ya ba da gudumawa a ilimin science, in boko sun san shi, Abu Ja'far Arraza ko? To wannan abin da ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taso, mun ji tashin shi, an wanke, an kawo tasa guda biyu, wanda shine abu hadisin Aba Huraira. An kawo tasa guda uku, tasa ɗaya a daidai wajen rijiyar Zamzam ɗin nan, mun ji shi aiko, shine farkon hadisin. Daidai wajen rijiyar Zamzam aka ɗauko shi daga gidan shi, mala'iku uku ya ce suka yaye rufe ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce sai na ji suka ɗauko ni, ba su saukar da ni ko ina ba, muka yi landing, wato sai muka sauka a daidai wajen rijiyar Zamzam, masallacin Harami. Da suka kawo ni wurin, sai suka kawo waɗansu tasa guda uku. Tasa ɗaya akwai imani, tasa biyu hikima, tasa uku hatimin annabci. Tasan ɗin sai aka buga mini tambarin annabta. Wato wannan tambarin ku riƙe shi, zan yi maganar shi a can gaba. Shine zai zama kaman senso na annabawa, wato na Annabi Muhammad sallallahu, wato zan yi muku shi a zamanance ne yadda za ku gane. To Abu Hurairah ya ce sai aka buga mishi tambari. Daga nan wato sai aka lula, sai aka tafi Kudus. Ana tafiya Kudus, ya ja kaman yadda muka ji bayanan da muka ji jiya, ko ba haka ba? To yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam, duka annabawa kowa ya tashi yayi jawabi. To yanzu annabin ƙarshe shine Annabi Isa ɗan na Maryamu. Dama ai kusa yake da Annabi Muhammad. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya tashi. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sai ya ce alhamdulillahi alladhi arsala lil alamina. Na gode ma Ubangiji da ya aiko ni ga mutanen duniya gaba ɗaya. Ya aiko ni ga mutanen duniya, ilan, wato ilan nasi kafatan, zuwa ga mutanen duniya. Mun ji jiya Bani Isra'ila, kasun li Bani Isra'ila. Mun ji Annabi Musa li Bani Isra'ila. Mun ji Annabi Isa li Bani Isra'ila. Amma Annabi Muhammad, hatta aljannu har sanda suka yi magana, aiko manzon Allah kenan, aljannu ma sun ji maganganun da Annabi sallam ya zo da shi, wato
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Allah ya ce ba mu aiko ka ba face rahama ne wato ga tarikai mutanen duniya, har dabbobi zuwan manzon Allah rahama ne gare shi. Daga ciki ne manzon Allah yake sa masahabbai, yake karanta musu cewa laifi ne ka kama dabba ka kona shi. Wannan rahama ne ko ba rahama ba? Laifi ne dabbobi ba su maka ba, ba su ji baka gani ba, ka kama su ka kashe su. Har aka ɗauko labarin wani mutum a cikin Suratul Baqara, aikin shi in ya zo ya samu gona ya ƙona, aikin shi in ya zo ya samu ƙananan dabbobi ya kashe. Ƙur'ani ya ɗauko labarin shi. Kuma daga cikin rahaman manzon Allah, kayan gona ba a sarewa. Lokacin da suka zo suka kewaye Khaibar, Khaibar ɗin so sun yi wani irin katanga mai girma, kuma akwai dabinai. Sahabbai ba yadda za su je su samu mutanen, domin dalilin yaƙin Mud ɗin nan. Kun gane yaƙin Mud? Saboda haka an rasa yadda za a yi a same su. Manzon Allah sai ya ce to a giggirbe, a yi aski madabinan domin a samu sarari. In ba haka ba sahabbai kashe su za a ta yi. Manzon Allah rahama ne, kuma doka ne ga manzon Allah. Ba don rahamarsa ba, wannan duk wata mata da ta yi kiba lallai ya yanka ta za a yi. A da ta zama rago. Rahama ne ko ba rahama ba? Zuwan manzon Allah ne aka hana yanka mata. Ko ba ku gane ba? In ja muku ayan a Qur'ani. Na ga ku malamai ne, ba sai na ja ayan ba, ko in ja ne? Eh, rahama ne ko ba rahama ba, ba a yanka mata? Rahama ne. Manzon Allah ce kar a mari mata a fiska. Rahama ne ko ba rahama ba? Rahama ne. Manzon Allah ya ce mata kar a ce tana tafiya dunkun dunkun kamar jaki. Rahama ne ko ba rahama ba? Ko da ta yi tafiya butsur butsur, ko da ta yi tafiya tukur tukur, ko da ta yi tafiya kutur kutur, kar ka zage ta. Sai dai ka ce, "Oh, Kande akwai iya tafiya." Kaga rahama ne ko ba rahama ba? Idan muka ce za mu buɗe rahaman nan, wato da yawa ne. Manzon Allah rahama ne ga muminai, rahama ne ga mata, rahama ne ga yara. Manzon Allah, matan sahabbai suka ce muna ganewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shigo anguwa ya wuce, muna ganewa daga kamshin turarensa, za mu ji duk yaran mu kamshi. Son yara yake yi. Manzon Allah, dalilin rahaman ne zuwan manzon Allah ya zama rahama. Ya ce kar wani malami yana tilawan Ƙur'ani, akwai tsoffi, akwai mata, akwai gajiyayyu, akwai yara, kar ya ja dogon sura. Rahama ne ko ba rahama ba? Rahama ne. Tausayi ai shine rahama. Kai, bari in gaya muku ma, a Ƙur'ani Allah ya ce duk mutumin da ya auri mata ba ta tausayin shi, to bai yi sa'an mata ba. Duk matan da ka aura ba ruwanta. In ka ce wallahi ciki na na ciwo, ta ce to cikin ka na ciwo, yau kuma ka fara. Mu mata ka ai kullum cikin mu yana ciwo, muna haila. To ba kai sa'an mata ba. Ana son mata idan ka ce wallahi ciki na yana ciwo ko kaina, ta ce ayye mai gida, I love you darling, let me text. Sai ran taba, sai dan taba haka, sai dan taba haka, can ta da maka.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة.
Gashi nan.
إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Kun gane fasaran ko in fasara? Adama ba ni kaɗa kaɗan.
من آياته.
Allah ya ce na daga cikin ayoyin da muka saukar a cikin Alkur'ani mai surori 114, basmala 113, sura mai ke guda 90, sura madaniya guda 24. Allah ya ce yana daga cikin ayoyi mai
أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا.
Yadda muka halicci mata da miji, ita ce Annabi Adamu da Hawwa'u.
لتسكنوا إليها.
Mun yi haka ne don ku samu relax, don ku samu nutsuwa, in ji Allah.
وجعل بينكم مودة ورحمة.
Tsakanin mata da miji amma akwai mawadda, akwai mawadda wa rahama, akwai mawadda soyayya, wa rahama kuma akwai tausayi.
إن في ذلك لآيات.
Allah ya ce kai ku al'umman manzon Allah, cikin wannan akwai ayoyi, akwai lesson, akwai darasi.
لقوم يتفكرون.
Ga mutane masu tintintini, wato in an yi magana su yi tintintini, su yi dogon tunani. Akwai fasarar da kuke so, shine fasarar kenan. Sai ka ce me?
نساؤكم حرث لكم.
A wannan ya shiga wani faifai. To manzon Allah ya ce an aiko ni ba don komai ba, ya ce an aiko ni wato in zama rahama wato ga mutanen duniya. Kuma an aiko ni
وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
Ya ce ba aiko ni ba face in zama rahama wato ga mutanen duniya, wato shine lil alamina, wato ga rahama ga mutanen duniya. Sai ya ce kuma bayan haka nan Wato annabawa duk suna zaune, manzon Allah ya tashi yana jawabi, domin shi aka taru, domin shi ya ja sallah. Na gaya muku sallan da ya ja raka'a biyu, kuma sallan da ya ja, Ibnu Kasir ya ce sallan wato surorin da ya karanta ba sura, Fatiha Fatiha ya karanta, amma raka'a biyu tak. Ibn Kasir ya ce daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daman kafin a je a karɓo waɗannan salloli da aka tafi Isra'i, daman manzon Allah yana yin raka'a biyu da safe, sa'annan raka'a biyu da yamma. Waɗannan salloli amma ba a wajabta mu al'ummarsa ba, amma shi an wajabta masa, wato shi kaman shi yana yin wannan sallah, amma banda al'ummarsa. Ina fata an gane. Akwai abubuwa da manzon Allah yake yi a cikin Alqur'ani. Inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusayhi al-layli
من ثلثي الليل ونصفه وثلثه.
Kamar da an raba. Wato Allah ya ce Ubangiji ya sani shi manzon Allah a nan ƙiyamun lailinsa a nan, wannan shi wajibi ne, amma mu al'ummarsa ban da mu. Ina fata an gane. Ga wanda ya samu.
ومن الليل فتهجد به نافلة لك.
Allah ya ce cikin dare wato ka tashi ka yi wato ƙiyamun laili. Ya danganta daga raka'o'i, akwai masu raka'a 30, akwai masu raka'a 20, akwai masu raka'a 11, akwai masu raka'a 40 ma. Ƙiyamun laili babu iyaka. In kana Saudiya, in ka je Saudiya da Ramadana, wallahi ka gaji da sallah. Da na yi, in na yi samu na yi 11, gudu nake yi. Kuma ka san su irin karatu su ba irin namu ba ne. Sanda zuwa Arewa 24 sun zo kuma su kabbara. Ko kyautan da za ku ba wa Arewa 24 shine kabbara. Allah ya muku albarka. Kai, kuna bakin ciki da ni yau wallahi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa rahama, turo shi da yayi gidan duniya, sai ya sake cewa kuma ina godiya ma Allah madaukakin sarki da ya saukar min da littafin Alqur'ani, kuma ya saukar min da littafin Alqur'ani na tunatarwa. Bayan haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na gode wa Allah da ya sanya al'ummata humul awwalina wal akhirina, al'ummata su ne na farko kuma su ne na ƙarshe, su ne farko wanda za a yi judgment, kuma su ne farko wanda za su fara shiga aljanna. Kuma al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dukkan annabawa in sun faɗi gaban Allah, manzon Allah ne za a ce menene kake so, tashi daga kanka, tambaye abin da kake so, yace ceto ne. Haka annabawa suka roƙe ni in zo roƙe ka Ubangiji, don haka Ubangiji na kai kuka na. Allah ya ce ba za mu yi, wato ba za mu kunjatar da kai ba, na baka ceto, abin da kake so duk kai ceto. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farin jakada, wani yace mai babban masallaci, kofofin Madina lokacin da na fara zuwa aikin haji sanda na bata. Daga baya ne sabon alhaji na ɗaya na biyu na fara ganewa, sai na ce oke, ashe nambobin ake riƙewa. Amma da in na shiga ta wannan ƙofa, in zan dawo sai in birkice, sai in sake fita ta wani ƙofa, in na bar takalmi na nan sai in manta. Kaga wannan babban masallaci ne, har yanzu masallacin tana nan. Haka Ka'aba masallacin ta, kofofin ta su ma suna nan da yawa. Ina son baku wani assignment, ku je ku duba. Idan kun je ƙofa Babul Malik, in kun je kun duba a Madina, ku je ku duba, in kun shiga ta kofan Babul Malik, ku duba fila ɗaya, biyu, uku, huɗu. A fila na huɗu ku ɗaga carpet, in kun ɗaga za ku ga wani round carpet, abu na tiles ne, amma tiles ɗin an yi kalan tiles ɗin yayi daban da sauran kalan ɗin, an yi shi kaman an yi kalan tiles ɗin daban. To in kun dawo ku ɗalibai na, ku tambaye ni, zan ba ku labarin tarihin wajen, wani rijiyan wani sahabi ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ni na gode ma Ubangiji da ya sanya al'umma na, ja'ala ala umma wato ummati, ka sanya al'ummata humul awwalina wal akhirina, al'ummata wato ita ce ta farko kuma ita ce wato ta ƙarshe. Kuma na gode ma Ubangiji da ka sanya ni wato ka na sauke nauyin da ke kaina, wa rafa'ani zikira, kuma Ubangiji ka ɗaukaka ambatona, na gode. In zaka kira sallah, in ka ce ko iqama, sai ka sa sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ta da iqama, kiran sallah. Bari ta da iqama mu ji ko na bata. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ku kawo sadaka. Duk duniya waye ne zai tada iqama ba sunan ko ke? Yawwa, ga wata nan ta daga no ba ki yi kira sunan manzo Allah cikin iqama. La ilaha illallah. Wanda ba sa kira su daga hannu mu gani, wanda suke yi kuma suke sa Muhammadu Rasul daga hannu mu gani. Ga wata aljanna mai niqab can. Allah ya muku albarka.
ورفعنا لك ذكرك.
Eh, shine muka faɗa kenan. To shikenan, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuma nagode, waja'alani katiman, wato kuma ka sanya ni Ubangiji ni ne cikamakin annabawa, the end, daga ni babu annabi. Amma kusa abun mamaki, akwai Shuja bintu Shaitan. Shuja bintu Shaitan tun manzon Allah yana rasuwa bai daɗe ba, ta ce wai ita ma Rasulullahi ne. Akwai Musailamatul Kazzab, shi ma tun manzon Allah ya ce shi ma wato Rasulullah ne. Sayyidina Abubakar ya yaƙe su. An ce Khalid bin Walid shi ya yi leading wannan tafiya na wannan yaƙi ɗin. Kun gane ko? Saboda haka aka gama da su. Amma har yanzu a duniya akwai wanda sunansu suna cewa su Rasulullahi ne, amma sunayen da yaren da ba ku sani ba ne. Har yanzu a duniya akwai mutanen da suke cewa su Rasulullahi ne, amma sunayen ba da yaren da kuka sani ba ne, shi yasa ba kwa sani. Ina fata an gane. Kuma har yanzu a duniya mutane yanzu suna preparation a duniya, ko yankin Europe, ko yankin Asia, ko yankin America, ko yankin ina, ni ban sani ba, amma dai suna preparation, suna zuwan Dujal, suna jiran zuwan Dujal, za su mishi oyoyo marhaban. Mu kuma manzon Allah ya ga mana azamul musiba, ya ce musiba babba na daga cikin musibar Dujal. Ku nemi tsari kowane Juma'a, ku nemi tsari da wato musibar Dujal. Ku karanta Suratul Kahfi aya 10n farko ko aya 10n ƙarshe, ko kuma Suratul Kahfi, ni duka nake karantawa. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdil kitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran hasana makisina fihi abada wa yunzira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada ma lahum bihi min ilmin wala li aba wa zaku min gobi.
ما لهم.
Bari nima yi, bari yi irin na Larabawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Na more ya ke na ka ai kuna kallo na za ku sani yin tuntube. Allah ya muku albarka. Allah ya mini albarka.
Amin.
Allah ya ba Salisu Imam albarka.
Amin.
Jingir albarka.
Amin.
Allah ya ba mutanen Najeriya albarka.
Amin.
Da aramomin Najeriya albarka.
Amin.
Arama ango albarka.
Amin.
Ashiru angon jiya. Allah ya muku albarka.
Amin.
To da manzon Allah ya gama wannan speech din, wato da ya gama wannan kuɗuba, duk annabawa suna zaune, sai manzon Allah ya zauna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da manzon Allah ya zauna sallallahu alaihi wasallam, wanda ya miƙe zai yi taliki shine Annabi Ibrahim Khalilullah, madadin Allah. Za ku ji recommendation nashi a cikin Alkur'ani. Na san kun san Annabi Ibrahim, amma Annabi Ibrahim waye ne a cikin Alkur'ani? Ko abin da yayi ko kun san dole kawai kuma ku yabe shi. Shi yasa Yahudu suke ƙauna, shi yasa Nasara suke ƙauna, shi yasa mu musulmai daman namu ne, ko ba haka ba? To sai Annabi Ibrahim ya tashi, ya tashi. Annabi sallallahu yana zaune da sahabbansa a Madina, yace kuna so ku ga wanda yayi kama da Annabi Isa ɗan na Maryamu? Sahabbai suka ce i, muna so mu gani. Sai ce ku samu Urwa. Urwa shine yayi kama, in kun gan shi sak kun ga Annabi Isa ɗan na Maryamu. Yace kuna so ku ga wanda yayi kama da ni, ni Muhammadun Rasulullah katimul anbiya? Kuna so ku ga wanda ya kama da ni? Suka ce i Rasulullah, muna so. Yace to wanda ya kama da ni shine Annabi Ibrahim. Nana Fadima ita ma fiskanta ta ɗauko siffan manzon Allah, ba duka ba, amma ta ɗauko fiskan manzon Allah, ma'ana daga wushiriya ta ɗauko. Wannan Usaini da aka kashe shi, da suka cire kansa, to bakin shi ya buɗe, haƙorinsa ya fita. Sai wani kafiri daga cikin ko kuma shaidanu kawarijawa sai ya ce duba wannan, haƙorin shi ya yi ya ware, ya yi tazara tazara. Sai wani ya ce masa cikin kawarijawa, ya ce ƙarya kake yi, wannan siffan kakansa ne. Manzon Allah ya ce da ranan an sa musu janjami, an musu kwalliya ranar Juma'a, suna ana yana huɗu ba: innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina, kaza kaza. Yana wannan du'a kutubul haja ne, amma yana yin kuduba sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ga Hassan da Usaini suna dannowa, an jera sahu. Kuma a Malikiya kun san idan ana sahu, in an yi sahu, in ana kuɗuba ba a magana.
Wannan kuma ku bi ni bashi, in na zo zan fede. A Malikiya idan aka yi sahu, in masallaci ya cika, akwai wato abin da ana kiran mihrab, wato gaban masallaci, ba a so ka wuce gaban liman. In masallacin bayan duk ba su cika ba, kar ka je ka wuce wurin a Malikiya. Ina fata an gane. Amma sauran mazhabobin suka ce ba komai kawai, wannan ba damuwa kawai, don ka wuce ai ba komai ba ne. Amma zan sai mun zo za mu wasa ƙwaƙwalwa ko mu faɗa dalilansa da hujjojinsa. Amma dai Saudi Arabia a masallacinsu idan an cika a masallaci, za ku ga gaban inda daidai liman ɗin a ta waje, za ku ga suna saka wani signboard baki, amma za su rubuta cewa ko da Turanci ko da Larabci, za su rubuta cewa kar ka wuce wannan wuri, ga inda imam yake tsayawa, tsaya daga ta baya kawai, ka nemi wuri ka makale kai sahu. To wannan sai in mun zo wurin da za mu wasa ƙwaƙwalwa kuma sai mu hada da wancan mu yi muƙarana sai mu gani. Ina fata an gane. Don haka ku yi hatara da sahu. Idan mun zo za mu yi magana a sahun sallah, wannan shi kuma za mu zo mu yi magana da mata masu bin sahu sallah ana tarawih daga gida, da mata masu bin sallan farali wato suna daga cikin gida, da mata wanda suka zo bin sallah ba sa ganin liman. Wannan duk za mu yi magana. Allah ya muku albarka. Annabi Ibrahima sai ya tashi, da ya tashi sai ya ce wa bi hadha fabal Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsere mana, Allah ya fifita shi, Allah ya ɗaukaka shi, kuma da wannan ne Allah ya bashi mabuɗin ceto a dukkan saman annabawa. Shi ya tashi yana taliki ne, ba ko san taliki ai ko? Ai Annabi Ibrahim mun ji maganarsa jiya ko?
إذ قال لأبيه وقومه.
Arama yana so mu ɗauko labarin Annabi Ibrahim ɗin ne ku ji ko mu bari? A bari mu yi ƙuri'a, su waye za su ke mu gani wanda suke so a ɗan ɗauko labarin. A majority. To bari ɗan taɓa dai kaɗan tunda suna so. Wannan wutar kyamarar ya kashe min ido. Wata ne take murguɗa min baki ni? Ai na ga mutum ya murguɗa min baki daga can zan ce shaiɗan ne. Me kace?
إذ قال لأبيه وقومه.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Ibrahim ya gaya ma wato mahaifinsa wato da mutanensa.
ما هذه تماثيل التي أنتم لها عاكفون.
Menene kuke lazimtan bauta da ku da iyayenku da 'ya'yanku da matanku ko kuma abun bauta, me kuke lazimtan bauta ne?
قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين.
Ai wannan abun da kaga muke lazimta muke bauta ba komai ba ne, mun tadda iyayenmu da kakanninmu ne, wato mun tadda su suna yi, mun yi gado ne.
قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم.
A'a, da ku da iyayenku da kakanninku ɗin nan wato kun kasance mubin, kun zama daga cikin mutane wato balalin mubin, matattu wato bayyananne.
في ضلال قالوا أجئتنا بالحق.
Sai suka ce, "Ah, Ibrahim, ka zo mana da gaskiya ne?
أم أنت من اللاعبين؟
Shin ko Ibrahim ko dai wasa kake mana ne?"
قال بل ربكم.
A ya ce a'a, ai ubangijinku shine
رب السماوات والأرض.
Shine ubangijin sammai da kasai.
الذي فطرهن.
Shi ya creating halitta, wato ya kago halitta.
وأنا على ذلكم من
Shahidin. Anbiya ne ko Arafi ne? Anbiya ne. Kai, yayi daɗi sosai har na manta sura. So bari mu je mu ji. Kace me?
قال بل ربكم.
A'a, shi ya ce a ubangijinku.
رب السماوات والأرض.
Shine ubangijin sama da ƙasa.
الذي فطرهن.
Shine wanda ya kage halittarku.
وأنا على ذلكم من الشاهدين.
Game da haka kuma ni mai shaida ne akan haka.
وتالله لأكيدن أصنامكم.
Sai suka tashi suka watse suka bar shi. Bayan sun watse sun bar shi, to sai yayi wani magana. Ashe akwai yan tsugudidi masu bacci, sa'idawa masu bacci da ido ɗaya, suna nan a gefe. Sai Annabi Ibrahim sai ya ce tallahi
وتالله لأكيدن أصنامكم.
Tallahi, wallahi, billahi, la ilaha illa huwa, wallahi, duka rantsuwa ne. Duk wanda matan da ta zo rantsewa ta ce billahi, tallahi, wallahi, duka rantsuwa ne. Ina fata an gane. Amma sai dai Suratul Baqara ya gaya mana akwai rantsuwa da ba intentionally ba, wannan shi ba a kama mutum da shi. A ce, "Ah, wance ina zaki je ne na ga ki iya sauri?" "Ah, wallahi zan je karatun Malam Sola ne." Wallahi zan je. "Ah, wance ina na kike sauri zaki je?" "Wallahi zan je karatun Sheikh Salisu ne. Wallahi Adamawa, Adamawiyu." To wannan in kika yi wannan, wannan ba intentionally ba ne. Wallahi ya kike duka wannan? Wallahi baya ji ne.
Wallahi ya na ga kike kuka, wallahi mutuwa aka mana. Wannan ba intentional ne rantsuwa ba ne, suka ce ba a sa shi a lissafi. Amma rantsuwa da za a ce billahi tallahi. To amma bari ku ji na Annabi Ibrahim me ce?
وتالله لأكيدن أصنامكم.
Wallahi ina rantsuwa da Allah zan ma waɗannan kaidi, wato zan sassare su waɗannan gumaka ɗin.
بعد أن تولوا مدبرين.
Bayan kun juya baya ba kwa wajen, ni zan yi wannan aiki aika aika da ni da gumakan, ni kaɗai, mu biyu daga gunki sai ni zan aikata wannan abun.
فجعلناهم جذاذا.
To sai suka fita, sun fita abubuwan su na bani abin nan na irin mutanen su na wancan lokaci.
فنظر نظرة في النجوم.
Da kissan nake, da zan gaya muku source ɗin abin da yasa suka fita, sai na baku tarihin from beginning, sai na kakulo shi na baku. In kuna so ku samu irin wannan, in ina wannan magana, ku dinga duba littafin Imamu Zahabi, Sirul A'lam. In kun duba za ku samu, ko kuma ku duba Albidaya wan Nihaya, ku samu cikiton Albidaya wan Nihaya, wato shine Hikmatu min Tarikh, shine cikiton Albidaya wan Nihaya wanda ya tace. In kun duba za ku samu bayani. Galibi waɗansu tatso maganganun, in mun tatso shi a ciki muna samu from beginning, za mu samu kamar yadda Farisawa suna da encyclopedia ɗinsu, kamar inda Rumawa suna da encyclopedia ɗinsu, sai Musulmai mu kuma namu, mu ba irin nasu ba ne. Mu Qur'ani shine generally. Shi yasa malaman sunna su in ba Qur'anin zaka kawo ba, baka ka cika hujja ba. Ina fata an gane. Shi yasa malaman hadisi kuma in zaka kawo, ka kawo Qur'ani, ka kawo hadisi, to ka gama da su, masha Allah. In kuma kana so ka gama da malaman fuqaha'u, ka kawo Qur'ani, ka kawo hadisi, ka danna musu fiqhu, to ka gama da malaman fuqaha'u, sun yadda da kai kenan. In kuma kana so ka gama cinyewa, ka kawo Qur'ani, ka kawo hadisi, ka kawo fuqaha'u, sannan ka zuba tarihi, to ka cinye kenan. Ina fata an gane. Har yanzu dai in kana so ka sake cinyewa, malaman nahu za su ce a su wallahi Aliyu Basusi da su za su ce ai maganan nan ba a yi nahu a ciki ba, ai maganan nan ba a yi kaza ba. Su kuma sai ka danna, sai ka yi, in kana magana kana li'irabi, sai ka gama da su masu balaga. Kun gane ko? La'aktashi zufran wala naban wal ashija libai. Wannan masu balaga ne, Allah ya muku albarka. Kan shiga hurumin masu balaga.
فجعلناهم جذاذا إلا كبيرا لهم.
Wato sai Annabi Ibrahim ya sassare waɗannan gumaka, wato sai ya bar babban kawai, duka ya sare ƙananan, sai ya bar iya babban ya rage.
لعلهم إليه يرجعون.
Malaman tarihi suka ce ai da ya gama sarewa da abin da ya sare, ko tsitaka ko gatari ko abin da zai sare ko kwatla, duk dai abin da zai sare, in ma takobi ne, in ma, amma dai mun sani abin da yake faskara itace a Afirka, mu mun sani ko mu 'yan Najeriya, shine gatari. Ya fi saukin, wato in dai ba mashin ɗin zarto ba, to gatari ya fi saurin sare itace. Annabi Ibrahim aka ce sai ya sare. Malaman tarihi suka ce sai ya makala gatarin a wuyan babban. Sai me ya faru?
قالوا من فعل هذا بآلهتنا.
Sai suka da sai suna tambaya, man fa'ala bi hadha alihatina, wa ya aikata wannan aiki ma allolinmu?
إنه لمن الظالمين.
Wanda ya aikata wannan aiki lalle yana daga cikin mutane azzalimai.
قالوا سمعنا فتى يذكرهم.
Sai waɗansu suka ce mun ji wani saurayi, fatan, wato wani saurayi na Ibrahim.
يقال له
Ga assignment. An ambaci Annabi Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim a Ƙur'ani. A wani aya ne wanda aka ambaci Annabi aka ce Ibrahimu? Ɗalibai ba malamai, ɗalibai 1000, 3000, 4000, 5000, ja ayan mu ji, ba a ƙarya Ƙur'ani.
وإذ قال إبراهيم.
Kai, wa ce maka faɗa? To ku mishi kabara kawai, ku bashi kyauta. Ango alarama, wannan karatu ango ne. Kai, ina ga yau ta haɗa miji breakfast, Ovaltine, Peak powder, Peak milk, an haɗa ga Pronto, ga ainihin jam an shafa mishi. Ina ga ya narke, ya shaƙe. Shi yasa azumi kai sa hulanka na arama. Allah ya muku albarka, Allah ya mini albarka banda ku. Na ce Allah ya muku albarka, kun yi shiru. Kin na ce to Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Kace wai me?
وإذ قال إبراهيم.
To kaji ga shi ne inda aka ambace Ibrahimu din ana ina.
رب أرني كيف تحيي الموتى.
Gaya musu mana lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, suratul Baqara, gaya musu mana lokacin da Annabi Ibrahim ya ce arni kaifa tuhil mauta, Ubangiji ya kake rayar da mutumin da ya mutu?
قال أولم تؤمن.
Kala, Ubangiji ya ce awalam tu'minu ya Ibrahim, yanzu Ibrahim kai baka yi imani ba, baka yadda ba?
قال بلى.
A'a, Ubangiji Ibrahim ya ce a'a, qala bala, ba haka ba ne, bal walakin liyadmu qalbi.
ولكن ليطمئن قلبي.
Me zai zo masa da shi?
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك.
Me zai yi? Yaya zai yi?
ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا يأتينك سعيا.
Sa'aya.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Shikenan, kissa a Suratul Baqara, babu wani kuma sai shi, sai kuma wani kissa daban. Akwai wani kuma kissa, Annabi Ibrahim yana da kissosi, labarin shi ya kai waje 60 da wani abu a cikin Alqur'ani da kissosi, amma ba wannan ba ne muke so. Mu muna faɗar recommendation yadda Ubangiji, ku duba, shi ya taliki wato maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To yanzu me kuke bi na bashi? Yanzu Annabi Ibrahim ya yi taliki, ya ce da wannan ne Allah ya fifita ka a kanmu, da wannan ne Ubangiji ya baka ceto. Sai mai wannan ruwaya ya ce to daga wannan abin da ya faru sai aka kawo ma Annabi a wannan ruwaya, shi kuma a wancan ruwaya kun ji da aka ɗauki Manzan Allah sallam sai aka kai shi daga gidan shi, aka kai shi wato abun nan harami, masallacin harami. Daga masallacin harami, a ruwaya da muka yi wani sati a cikin satuttuka, ni na manta, a ruwayan shi kuma da aka kai shi harami ya sha ruwan Zamzam, ya yi alwala, aka lula da shi, sai aka tafi da shi Ta'if. Sunan wajen da aka kai shi har sun sa sunan, ana kiran shi Masjidil Aqsa. A Ɗa'ifa ɗin yana nan har da sunan adireshin wuri. A karatu episode na bayan ku samu za ku je abin da na faɗa. Amma a wannan sai ruwayan ya ce a'a, ba a shi abin da ya faɗa, sai ya ce sai aka kawo ma Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Kudus ɗin. Bayan an gama wannan sai aka kawo mishi wato ƙoƙo guda uku. Amma bari mu faɗe shi a birnin ci, ba ƙoƙo ba, ka faɗe shi wato ka ce tasa, tasan wato zinari ko tasan azurfa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'ummarsa kar ku zauna a kujeran gold, kar ku yi amfani da agogon gold, kar ku yi amfani da zoben gold, amma ku bar matan ku su saka zoben gold, su saka abu wuya gold, su sa ɗan kunnen gold, su sa in ma sun ga dama su saka haƙorin gold, amma maza kar ku saka. Me isa? Ko maza an aje muku gidan aljanna, block ɗin ginin gidanki na aljanna gold, block ɗinka gidan aljanna gold, fentin shi da wato da abun nan da lu'lu'i, lu'lu'i kusan lu'lu'i, amma lu'lu'i ba haram ba ne, mutum zai iya sayan lu'lu'i, diamond. Ina fata an gane, kun gane ko? Wannan ba laifi ba ne, wannan maza za su iya sayan wannan diamond su sa na agogo, wannan ba laifi, amma gold ne ba a yadda ba. To main point ɗina, bari mu dawo. Sai aka kawo tasa guda uku. Tasan ɗin a wancan ruwaya na Aba Huraira ya ce tasan da aka kawo guda uku, tasan ɗin ɗaya imani, ɗaya hikima, biyu shi hatimi ne, shine aka danna mishi wannan stamp ɗin. Kun gane? To a wannan ruwaya kuma sai ya ce aka kawo mishi tasa guda uku. Tasa guda uku da aka kawo masa, wato ɗaya tasan wato ruwa ne, ɓe hokki Jomirawo, ɓe hokki mo, o wooɓi, wato sai ya karɓa. Mutanen Kamaru ne, saboda su suna tambaya na da Senegal, suna so suka ce wai a dinga sirka Fulatanci. Saboda haka ɓe hokki mo, ɓe o wooɓi, wato sai aka bashi, sai ya kurɓa. Da ya sha ruwan bai sha da yawa ba, sai kuma aka miƙa mishi madara. Sai dai waɗansu a Hausa, amma mu laban wato shine nono, halim shine madara. To in mutum ya zo zai faɗa, amma daga cikin madara, daga halim ake cire nono, ake cire wato laban. Ina fata an gane. A magana idan ka zo zaka faɗa, in ka ce ma mutane laban, to nono ne. Idan ka ce ma mutane ɓe waddini mo ɓiraɗam, an kawo mishi madara, shine wato halim. Kun gane ko? Kun gane ko? An kawo mishi madara. To da aka kawo mishi, sai Manzon Allah ya sha madaran, ya sha madaran, sai ya ƙoshi. Da ya ƙoshi, sai aka miƙa mishi ɗaya kwano na ƙarshe na ukun, sai aka kawo mishi, sai aka miƙa mishi giya ne a ciki, amma giyan aljanna. Sai Jibril ya ce Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan taron fa, da Jibril da wanda suka rako Jibril da wanda suka zo da sauran annabawan nan, duk ana zaune ake wannan abu. Sai Manzan Allah aka bashi wannan na giyan. Sai Manzon Allah ya ce, a ai na sha ruwa, kun ga na sha, kuma na zo na sha madara, na ƙoshi. To na ƙoshi. Sai Jibril ya ce, tunda baka sha wannan giyan na aljannan ba, to al'ummanka mun haramta musu shan giya har abada abidina. Duk wanda ya zo ya ɗauki allura na giya, alluran batal ɗo ɓe nyotata. In ka ɗauki alluran da ake so ake ɗinki da shi, in ka ɗauka ko sirinji ka tsoma a cikin giya, ka ɗibo, sai ka ɗan fesa a bakinka, daidai yake da wanda ya sha kwalban giya guda ɗaya.
Wanda ya kurba kwalban giya, wanda ya kurba a bakin shi, ya cika bakin shi tun kurba ɗaya, daidai yake da wanda ya sha kwalban wine wanda akwai alkaholi a ciki, wato mai bugarwa, daidai yake, ko daidai yake da wanda ya sha kokon BKT, wato shine burkutu. Allah giya, Allah giya ba kai gaji sunan spelling abbreviation ba da giya, wato kai ka sani. An ce malamai masana tarihi magana suka ce ba matsiyacin giya ma kamar giyan burkutu, domin in kana shan giyan burkutu za a ganka a tabbaɗe ne, saboda shi giyan in ka zauna ma sai ka dinga koran kuda. Kullum aikin ka kenan, matsiyacin giya kenan. Amma sauran giyan ne aka gyara, oho dai, ko kun gyara, ko kun sa mata kamshi, ko kun sa mata flavor, ko kun sa mata wani abun da za ku sha, wato ya canja, ta canja wani abu. Manzon Allah ya ce la'anal kamra bina'aha wa sharibiha wa sakinaha wa ma'amulaha wa mutara. Tsinuwa 10 manzon Allah ya tsine ma duk wanda yake amfani da giya, duk wanda ya yi amfani da giya. Da haka ba wani abu wai ka zo a ga giya a nan, kofin kwalban, ga teburin giya, ka je ba ka je ka zauna, ga teburin giya kuma ga giya a gaban ka, sai ka dan taba giyan haka, ka dan matsar da ita, an tsine maka kai ma. Dan Allah dan taimake ni mu tura motan giyan nan, ga giya a ciki, kana tura kana ce subhanallah, a'udhu billah, tsinanne ne. Aka kawo ki, kina da injin nika, dan nika mini wannan tsiro ɗin nan na giya mana, mutane suna jira na, zan je in musu kunun dodo. Ka je wai kunun dodo, zan je musu kunun dodo. Kika kama tayarwa da inji, kai kuma ka sa ko max, kana kai mai nika ne, kana nika, to tunda na giya ne ba damuwa, subhanallah, ai kuɗi ne, ke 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 ke, kana nikawa, tsinanne, tsinanne, tsinanne. Manzo Allah ya tsine, ba ni na tsine ba. Ku duba hadisin za ku gani. An ce sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranan da aka saukar da fa hal antum muntahun, wallahi da aka saukar tultular da giya da aka yi, sanda ya zama a drainage, wato giyan na gudu a drainage, wato a hanyar gudu makwararar ruwa, wallahi gudu yake yana neman hanya da zai je ya taru. Ko tulun giya, wani yana da drum drum, bari bari, wani yana da gangan gangan gangan, wato ganga ganga na giya yana na ya ajiye a warehouse ɗin shi ko a store, duka aka tuntsure aka zubar. Saboda haka laifi ne babba. Manzon Allah sallallahu sai Allah Jibril ya ce masa, da ka sha wannan giyan to da al'ummanka za su zama kaɗan, ba za su yi yawa ba. Amma tun da baka sha ba, an haranta ma al'ummanka. Amma duk al'umman da bai sha giya ba na duniya ba, in bai sha ba, to a lahira za ka je ka sha. Kuma giyan lahira, in na zo karatu akan giya na aljanna zan yi bayaninta da kyau, amma wannan na ɗan yi wuce ne, brush brief, kun gane, ɗan kaɗan kawai zan muku bayani, kuma zan irga muku giya giya wanda suke zamani na a yanzu. Ko Google sai na yi, na nemo sunayen giya na gaya muku. Duk da waɗansu kamfanoni sun gaya mini cewa idan na zo zan yi wa'azi, malam gana ka yi haƙuri, ba mun maka gyara ba ne, amma muna so mu gaya maka, don Allah ka daina kiran sunan giyoyi, kamfanonin giya, za su ce kana kashe musu kasuwa. Wallahi haka suka gaya mini. Sun roƙe ni ne, waɗansu kamfanoni suka gaya mini wa in yi haka. Nace to ya zan yi? Suka ce wai in na zo zan yi wa'azi, in na zo maganin giya, kan kira sunan giya in ce barasa. To amma ai karatun ba zai fita ba, saboda akwai giya yanzu kusan kun sani, bari ku ji wani abu. Yanzu akwai lollipop, ai kusan lollipop, akwai Bournvita lollipop, akwai mili lollipop. To akwai lollipop wanda giya ne, abin maye ne a ciki, yana bugar da mutum. Akwai cingam, wanzu cingam, ordinary cingam nan, wallahi akwai, in kana cin shi, shi ma akwai na giya. Akwai ordinary drinks, wannan abun sha sha ɗin nan, in baka duba kana karantawa ba na kwalin na wata rana, to zaki sha giya. Sai mai gidanki ya zo ya ce, kai kai mai gidan, kana so in kawo maka tuwon kashi? Kana zuwa ka samu a'a.
يا أيها الذين آمنوا.
Allah da ya ku wanda kuka yadda Allah Allah ne.
إنما الخمر والميسر والأنصاب.
Lalle maganan giya da kuma maganan caca. Kai, ku bi ni bashin caca, akwai latest new model, zan muku bayani shi ma in na zo zan fede, zan gaya muku wanda suke yanan gizo. Waɗansu cacan ma ba ku san su ba, suna nan a ƙasashen Turai ne kawai suke, ba su zo Najeriya ba. In kuma sun zo Najeriya, sai gagagagaggan, sai gingima gingiman, sai masu ƙaho biyu su suka san shi. Shaidan ne in ya zo rana zai fito, sai ya zo ya sa ƙahon shi ya ce ni ma wallahi sai an min bauta.
Shi yasa manzon Allah ya ce kar ku yi sallah lokacin da na nafila lokacin da rana ke fitowa, saboda Iblis ya zo ya sa kafon shi. Kace wai me?
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ku wayanda kuka yadda Allah Allah ne.
إنما الخمر والميسر والأنصاب
Maganan giya da maganan caca da maganan wato abubuwa na duba Shine kibiyan duba da kuma wato abunda akwai abunda bokaye suke amfani da shi.
والأزلام.
Ana rubuta amarani rabbi, nahani rabbi, fala shay'a alaihi. Wannan kuma sai in mun zo maganan bokaye shi kuma za mu yi magana, domin manzon Allah sallallahu ya ce man ata kahin aurafan. Araf su ne wanda in ka sauka a airport ko ka sauka a waɗansu garuruka a luxurious bus, kana sauka araf inda zaka gane su, inda zaka gane fasaran hadisin su ne sai su kalle ka, sai su ce maka, suna zuwa, "Ah, you are welcome, you are welcome." Sun iya Turanci, sun iya Larabci. "You are welcome, you are welcome. Ah, let me bring your hand, open your hand." Sai su ce ka buɗe hannunka. Kana buɗe hannunka sai su kalla, sai su ce Okay." Inda Turanci ne, inda Larabci ne kuma sai su ce, "Ha, masha Allah, masha Allah." Ka ce ai za ka yi mulki, za ka yi mulki. Kaga kai kuma dan adam rai yana so ya ji abu mai daɗi. Za ka yi mulki. Idan mace ne kuma suka sai ah, mun ganki, kai za ki aifi masu kuɗi, masu mulki. Ke kuma kai kina doro kina to rafa kenan. So manzon Allah ya ce kaga su ba ka je wajen su ba ne. Ku ji bambancin wannan maganan. Su irin wannan mutane su sun tare ka ne, ba ka je wajen su ba ne. Amma idan ka yarda da maganan su, baka da sallah kwana 40. Boka kuma shine wanda zaka je ka zauna, kana zuwa dan kuya to dan matsa tana, matsa tana, matsa, zauna, zauna tana, zauna, sai kaga ta rikice ita kuma dan hijabin ta. Ba a zama da hijabi, cire hijabi. Su ce subhanallah, ah, ba subhanallah, ba subhanallah. Sai ga ta zauna. Ah, kai, kar ku taba ta, kar ku taba ta, kar ku taba ta. Me bada ita za ta ba da satan amsa ma mai gidan, bai ta ba mu bokan satan amsa ma zane ba. Na zo na kawo labarin mijina ne, wallahi yana zazzare ido zai ƙara aure. Ah, dakata, dakata, dakata. Ok, matan baka baka ne ko farfara? Tana da kanta za ta ba da amsa. Eh, wata fara ne dai, amma tana dan hadawa da mai. Ta ce a na gane, na gane, na gane. Sun ce ok, mun gane ta, mun gane ta, dakata. To wannan shine boka, ina fata an gane. Zai ba da labarin abin da ya wuce kuma zai baku labarin abin da yake gaba. Mu arab din to shi yasa manzon Allah in baka fitar da wannan ba, ba yadda za a iya gane. Ina fata an gane. So kuma za mu zo mu yi maganan boka. Suka ce boka, malamai da suke lirabin makalman boka, saboda akwai malamai wanda suke yin waɗansu abubuwa, sai aka ce to ai malami ma idan baya karantarwa, baya addini, kuma baya karantar da addini, to baya da'awa, baya karantarwa, baya komai. Suka ce to wannan malami shi ma za a bashi sunan boka ne. Saboda me yasa? Saboda idan ya zauna kawai shi abin da zai yi ya ba da sa'a, wannan zai yi tafiya traveling, wannan zai tafi kasan waje, wannan zai tafi makaranta a bashi sa'a, wannan yana cin jarabawa yana faɗuwa a bashi sa'a, a dan bashi wani abu. Suka ce to wannan shine shi kuma za a bashi wannan fage. Amma in baya yin wannan don addu'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar, manzon Allah yake ce masahabbansa, in kun tafi umra kar ku manta da ni, ku sani cikin addu'a. Haka sahabbai su ma in dan uwanka zai tafi umra kana iya gaya masa la tamsana fi du'a, wato kar ka manta da ni cikin addu'arka. Wannan shari'a musulunci bata hana ba. Shari'a musulunci bata hana ba ka samu malami dan uwanka ce malam taya ni da addu'a. Shari'a musulunci a takbir. Alhaji Kabiru mai koranda. Allah maka ɗauke muku albarka.
آمين.
Allah ya mini albarka.
آمين.
Allah ya mini albarka.
آمين.
Allah ya muku albarka.
آمين.
Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haka to yayi laifi. Allah ya sawaka.
آمين.
Allah ya sa babu, na san babu.
رجس من عمل الشيطان.
Ya ce wannan kazanta ne daga cikin aikin shaidan.
فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Ku nisanci maganan giya da duba da caca, wato in kun nisanta la'allakum tuflihun, Allah zai ba ku rabo, wato shine aljanna. Allahumma ja'alna minhum.
آمين.
Wannan shine maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gami da giya, gami da kuma duba, gami da kuma caca. Wannan duka laifi ne, Allah ya sawaka.
آمين.
To yanzu an kawo ma manzon Allah bai sha, ya sha ruwa, ya sha madara, bai sha nono ba a wannan ruwaya. To yanzu me kuke bi na bashi? Bashi sai yanzu kuma yanzu mun yi birki, dama muna ƙasa ne. To yanzu yau za mu fara maganan tafiya sama. Ko mu bari, kuna so mu yi ko kuna so mu ci gaba? Kuna so ku ji labari akan tafiya sama?
To wanda suke so su ji labari akan tafiya manzon Allah Isra'i ya ɗaga hannu sama. Yanzu jiya mun da jiya da wancan satin duka mun ji maganan tafiya Masjidil Aqsa, masallaci mai nisa. Yanzu mun gane cewa in an haɗa masallacin Ka'aba da masallacin Qudus, masallacin Ka'aba ya fi girma. Mun gane in an haɗa Attaura da Injila da Alƙur'ani, Ƙur'ani shine kan gaba gaba ɗaya. Mun gane in an haɗa annabawa gaba ɗaya, Annabi Muhammad shine kan gaba. Mun gane cikin annabawa akwai ulul azmi guda biyar wanda Ƙur'ani ya ambata. Mun gane ko ba haka ba? To yanzu za mu yi magana akan tafiya sama. To gashi nan za a yi tafiya sama. Akwai wani hadisi da muka wuce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na hau wato girgije. Girgijen nan sai yana tafiya da ni. Kuma girgijen nan a ilimin astronomy ma su sun faɗa, sun sani. Sannan kuma a ilimin Qur'ani, Qur'ani da ya zo mana da shi ya ce mana girgijen nan akwai na mace, akwai namiji. Kuma girgijen nan ana tura shi ne, mala'iku ne suke tura girgije. Kun gane? Saboda haka na gaya muku a karatu na, ko jirgin sama ku tambaye su, akwai cloud ɗin gargadan da jirgin sama, akwai gargada, akwai gajimaren da in ya shiga wajen shi ma zai dinga hasbunallahu, yana tsoron, yana addu'a. Saboda akwai limit ɗin da in ya tafi, control power daga ƙasa, signal ɗin baya tafiya. Shi yasa in kun hau jirgi za a ce everybody, kowa mai abun nan, mai iPhone, mai Samsung, mai Tecno, mai waya abun nan Nokia, duk ya saka wayan shi fly mode ko kuma ya kashe wayan. Saboda akwai magana da suke yi da ƙasa, suna operating nashi, zai ɗauke masa hankali, zai dinga shiga. Yanzu ba muna karatu ba, idan aka aje waya ana recording, in an bugo ya kuke ji yake yi? Ko sai ya birkita mana muryar karatun ko. To su ma masu jirgin sama, in waya na kunne, in suna magana da control power, in an kira, yadda kuke jin nan haka shi ma zai dinga ji, ba zai dinga samun magana ram clear ba. To idan ya tafi sararin samaniya, za su ce mishi mun baka a sararin samaniyan. Qur'ani mu ya gaya mana wannan tun kafin ilimin astronomy su gaya mana. Qur'ani ya gaya mana a in jirgi zai tafi, za a ce to mun baka kai ka tafi kafa 30,000. Sai wannan jirgi ya tsaya kafa 30,000, kar ka yadda ka ƙara sama, kar ka yadda ka ƙara ƙasa. Kai kuma je ka kafa 35,000. Wannan kai kuma kar ka yi ƙasa, kar ka yi sama, sai in mun baka izini zaka sauka, shine zaka yi ƙasa. Sai wannan kuma ce kai za mu baka kafa 20,000, wannan 25,000, wannan 27,000. Kun gane? Haka jiragen suke tafiya. Kun gane? Ƙur'ani ya faɗa, ba don ina magana ba ne ba. Idan muka zo magana a sama zan gaya muku, zan fitar muku da waɗannan maganganu. Wannan kuma ba wai na faɗa da ka ba ne, a'a, da nassi da ayoyin Ƙur'ani da su Abu Jafar Arrazi sun kawo maganganu su. Duk da ilimin waɗannan suka ce, masu astronomy suka ce sun kere su saboda kwalba. Wannan ilimin kwalban nan da suka zo da shi sun wuce su Arrazi din, ilimin su sun wuce wancan old school ne, amma upgrading din shi suka yi, ƙarya suka yi, sun ƙara ilimin ne kawai. Amma su ne wanda ya fara ƙirƙiro ilimi da wanda ya ɗora akan ilimin, akwai wahala? Ba wahala. Saboda haka wanda ya fara kirkiro ilimi yana ya fi wahala. Shi yasa Allah ya ce makafirai, ni kun ce mutanen Makka kun ce in mutum ya mutu ba za a tada shi ba, yanzu in mutum ya diddige ya zama ƙasa. Sai Allah ya ce ku zama ƙasa, ku kulkunu hijaratan aw
قل كونوا حجارة أو حديدا.
Wato ku zama, wato kulkunu hijaratan, ku zama wato duwatsu, awul hadid, ko ku zama bakin ƙarfe. Sai me? Latuba sunna wani wuri sai ya ce wallahi sai na tada ku, lanunabbi annakum, zan ba ku labari, bima amiltum, game da abin da kuka aikata. Sannan a wani
وذلك على الله يسير.
Wa zalika ala Allah yasir, abu mai sauƙi ne a wajen Ubangiji ya tada mutumin da ya mutu, ko a ruwa ko dabbobi suka cinye shi. Waɗanda suke navy ko navy mu na Najeriya, a dokokinsu ana yin burial a cikin teku ne. An yadda a cikin teku idan mutum ya mutu, kafin a zo gaba zai yi nisa, zai kai kwanaki da yawa, to an yadda su yi burial din mutum, wato su binne shi a ruwa. Amma in sun kawo shi bakin gaba babu laifi, amma in sun binne shi a ruwa a doka ba laifi ba ne. Ina fata an gane. Amma sai dai malaman mazhaba sun yi maganganu da yawa, maganan mutanen da za su binne su ba su da land. In za a binne mutum a ruwa, to ya zama wajen ba a tonon ma'adanai, ba za a tona crude oil ba, kuma ba a kamun kifi a yankin wajen. Ya zama kuma wajen wato ya zama yana da zurfi ya kai kimanin kafa Kaza in ya kai, to wannan za a iya binne mutum a cikin ruwa a teku. Wannan kuma sai mun zo bayani akan gawa. Kai, kuna bi na bashin Ibn Sirin ya buga, ya yi wani littafi, ya ce idan mutum zai mutu ga alamomin da zaka gane in mutum zai mutu. Kuna shine kuke bi na bashi ko? To in mun zo ayan mutuwa zan fede, zan muku bayani. Allah ya muku albarka.
Amin.
Kace wai me? To yanzu
قل بلى وربي لتبعثن.
A Allah ya ce a'a, bala, ba haka ba ne. Su mutanen Makka, Qurayshawan Makka da kuke jayayya da manzon Allah, wallahi zan tada ku kuma zan ba ku labari.
ولتنبئن بما عملتم.
Zan ba ku labari game da abin da kuka aikata a cikin Makka.
وذلك على الله
Yasir. Ai abu mai sauƙi ne Allah ya baku labari from beginning har zuwa the end, ya baku labari. Ya ce abu mai sauƙi ne a wajen Allah. To yanzu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kama tafiya Isra'i. Saboda haka sai suka tashi da mala'ika Jibril. Shi yana kan ainihin wato girgije, yana kan girgije yana tafiya. Ya ce manzon Allah bai wuce ni ba, ban wuce shi ba, yana ɗebe mini kewa, muna labari da shi. Wato sai muna tafiya, ya ce sai muka zo sama. Hadisin Muslim, yanzu kuma ɗan ɗauko aron hadisin Muslim. Hadisin Muslim ya ce, ko mai Radul Azhan abin da ya kawo shi hadisin Muslim ya kawo, ya ce da aka zo kofan sama na farko, kun san saman nan akwai tsaro, akwai defense, saboda aljannu suna takawa su je su sato labari su kawo bokaye. To saboda ba a so su yi, sai aka saka saman akwai tsaro, kuma saman yana da ƙofa. Kofan nan, wannan hatimin da aka buga ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shine sensor. Ku yanzu in ina wannan magana za ku ce wani ba abun mamaki a ciki. Akwai wani ƙofa yanzu haka da wani mashin suke haɗawa a ƙofar gida, za a yi maka programming da namban motanka, za a yi programming da namban motocin gidanku gaba ɗaya. In motan gidanku biyar ne, 10, za a yi programming a kwamfuta. In an yi programming a kwamfuta, idan motan gidan tana zuwa, da ta zo bakin kofan, kawai sensor din, wallahi kawai kana dannawa, in dai motar gidan ne, wala za ta buɗe kofan sai ta shiga. Amma in ba motan gidan ba, ko wani ya zo, in ta ruhu, in kai ka zo daga baya, wallahi ba za ta buɗu ba. Kuma ni na sani har yanzu akwai ƙofofi da ake yi duka ana haɗawa da wani abu ɗan akwati sensor. Za ka danna remote ɗin kafin ka zo tun daga kwana, kafin ka zo daga can inda gaba da Ali yake, in ka danna ki abun ɗin, ka danna remote ɗin, kofan zai yi ki zai buɗe da kanshi. Kana shiga kawai sai ka danna remote kuma sai ya rufe. To don in an yi wannan abun da yasa na tsaya na ɗan yi bayanin nan, kar waɗansu ina wannan bayani waɗansu su yi tunani, a ya za a yi haka? Hatimin nan da aka buga ma manzon Allah ɗayan biyu ne. Ko dai suka ce hatimin nan shine, idan hadisin Muslim ne, sai an zo Jibril ya taɓa ƙofan, man anta, wane ne kai? Muhammadun Rasulullah. Sai a ce ana Jibril. Wa man ma aka wake tare da kai? Sai ce Muhammadun Rasulullah. Sai an aiko shi ne, ai wa kad ba sa ilai, an aiko shi tuni. Sai a buɗe. Da aka buɗe kofan sama na farkon, sai ya ga Annabi Adamu. Me ya aje Annabi Adamu a wajen? Tambaya. Malamai sun yi bayani, hadisai ma sun yi bayani me ya aje shi a wajen. Malamai suka ce Annabi Adamu ya zauna a wuri saboda shine farkon annabin duniya, amma ya zauna ne saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tari manzon Allah. Kuma ko kai ne yanzu babban mutum zaka zo, ko babban malami, ko gwamna, ko shugaban ƙasa, akwai in kafin ka zo waje, in an gaya ma mutanen za a zo a tare ka. Shi yasa a tsarin ƙasa, in shugaban ƙasa zai zo, in zai sauka a airport ɗin gari, zaka ga an saka ko mace ko wata 'yar yarinya ta bashi wani fulawa a tare shi, kafin nan kuma convoy ɗin kuma a juya a tafi da shi. Kuma ko babban malami ne a yanzu, ban san ko ku ba kwa yi ba, amma dai ana yin haka. Ko babban malami ne aka san zai zo, akwai waɗansu da za su tashi su je su tare shi, su mishi marhaban. Kuma har yanzu duk wani mai mulki, ko gwamna ko shugaban ƙasa, shi yasa mutane ake son mulki. Idan in ka zama wannan, akwai in za ka je waje ba za ka taɓa yin ƙauyanci ba. Kafin ka je an san wajen da za ka je, kafin ka je an shirya maka kujeranka, ba sai ka je ka ce ina kujeran mai gida. Ha, in ba ku wani labari. Wani ne ana mishi inkiya da suna, wato ana kiran shi sai ana mishi inkiya captain. Wani soja ya ba mu labarin nan, ana mishi inkiya, ana ce mishi captain, kun gane? Amma shi ba soja ba ne, amma ana ce mishi captain. To.
To sai aka yi taron sojoji na captain gaba ɗaya. To kujerun an ƙayyade adadin kujerun na captain ɗin. Kawai shi kawai da ya zo, shi ma sai ya zo wajen taron. Da ya zo wajen taron kawai shikenan, yana zuwa kawai a captain kawai shikenan sai ya zauna. Da ya zauna a wannan kujera a captain, to kaga sojoji su akwai biyayya ma sojoji yan uwansu, saboda sai suka yi biyayya, shikenan aka sara mishi, sauran captain duka suka zo suka zazzauna. Sai ɗaya captain na gaske, kaga wannan na boge ne ya zauna, na gaske sai ya zo ba kujera. Kaga wa protocol ɗin da ya shirya wannan zai shiga damuwa. Yaya aka yi? Ana ta dubawa, ana bincike, sai aka zaka tambaya, "May I know you? Ko kana muna so ka mana explain ɗinka, ko kai waye?" Ya ce, "Ah, ni ne captain." Captain wani unit kake? Kaza kaza, ko kuma ina, yaushe aka yaye ka, a ina? Ta ni ne captain ɗin tuwo. Captain tuwo, eh, aka fara bashi mari, ana dubula shi, aka tukuikuye shi, aka dinga duddukan shi. Saboda me? Ya zauna ba muharrami wajen shi ba ne. Kai, ku bari Allah ya muku albarka. Allah zauna da Najeriya lafiya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Sojojin Najeriya, Allah ya musu albarka. Yan sandan Najeriya, Allah ya musu albarka. DSS mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Immigration ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Custom service ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Drugs ɗinmu na NDLEA na Najeriya mu, Allah ya musu albarka. Civil defense ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Prison service ɗinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Barista da SAN da lauyoyinmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Da wato kadi kadi da alƙalanmu, wato Allah madaukakin sarki ya musu albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yan siyasa mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Shugabanninmu na ƙasa wanda suka rasu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Wanda suke raye, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah madaukakin sarki ya sakanta mana da alkhairi. Yan majalisun mu, Allah ya musu albarka. Yan majalisun mu, Allah ya masu albarka. Camomin mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Maluman mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Shugabannin addini na malamai, Allah ya musu albarka. Allah ya mana albarka. Allah ya mini albarka. Aramomin mu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Mata, Allah ya musu albarka. Matan aure, Allah ya musu albarka. Zawarawa, Allah ya musu albarka. Yan mata, Allah ya musu albarka. Ɗaliban jami'a, Allah ya musu albarka. Mu ma Allah ya mana albarka. Yan jaridunmu na Najeriya, Allah ya musu albarka. Ma'aikatan TV, Allah ya musu albarka. Ma'aikatan rediyo, Allah ya musu albarka. Masu ɗauke ɗauken kyamara ba na sata ba, Allah ya musu albarka. Allah ya ma Hamza Edito albarka, da Musa Hamisu albarka, da babban malamin mu Salisu Sheikh Salisu, Allah ya masa albarka. Allah madaukakin sarki ya ma Safwan albarka, Safiyanu albarka, da Mutari albarka, da dukkan sauran alaramomi, alarama Musa Honorable. Eh? Eh? Akwai ya ce yawwa, ai amarya ta shiga. Ya ce kawun amarya ya rasu, a masa addu'a. Yau ya rasu, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta masa. Da sauran kawunan ma wanda suka rasu su ma Allah ya ji kansu. Ni ma Allah ya ji kan iyayena. To ni na tsaya a nan minti 5.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.